Sauti na 11, aƙida da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muna cikin dalilin fararwa kan cewa abubuwa fararru ne, Ubangiji ne kawai ba fararre ba. Muna ganin yadda Imam Sadiq da Abdulkarim ibn Abil Auja da akwai ci gaban magana ɗin, sai dai za mu fara da maganar kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alaihi. Manzon Allah ya samu addinai biyar sun zo wajensa don su tattauna da shi kan ra'ayoyinsu da ra'ayoyinsa, suna ganin idan suka ci nasara sai ya bi su, idan ya yi nasara za su bi shi. A cikin tattaunawar akwai group na uku, jama'a ta uku, su ne dahariya. Su suna cewa komai ba shi da farko, da'im ne, kuma yadda 'yan maddiya suke cewa a yau cewa komai kadimi ne, gaba ɗayan samammu kadimai ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa ya gaya musu, yanzu duk abin nan da kuke cewa kadimi ne, ba shi da farko, me ya kai ku zuwa ga wannan magana cewa dawwamammu ne, ba su gushe ba, ba za su gushe ba? Sai suka ce, domin mu ba ma hukunci sai da abin da muke gani, kuma ba mu samu farko ga nan abubuwan ba, na haka sai muka yi hukunci da cewa suna nan har abada, ba za su gushe ba kuma ba su da farko. Sai manzon Allah ya ce da su, a yanzu kuna ganin cewa su dawwamamme ne kuma kun same su wanzazzu. Idan kuka ce kun samu hakan, kun tabbatar ga kawukanku cewa ko kuna nan kamar yadda kuke da hankulanku, ba tikewa, ba ƙarshe, ba farko ba ƙarshe, ko ba ku gushe ba kamar haka akan hakan. Idan ko kuka ce ba ku da farko ba ku da ƙarshe, idanun mutane za su rusa maganarku, duniya da take ganin ku za ta ƙaryata ku. Tunda duk wanda yake ya ga rashin farko da rashin ƙarshe kenan, mai shi ma mai ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Sai inda har ya suka ce da manzon Allah, a'a, mu ba mu ga farko ba, ba mu ga ƙarshe ba. Sai manzon Allah ya ce, to don me kuka yi hukunci da rashin farko da rashin ƙarshe? Domin ba ku ga faruwarsu ba. Ku yi hukunci da cewa su misalin ku ne, shi ya fi cancanta da ku yi hukunci da cewa ba su da farko ba su da ƙarshe, domin ku ba ku ga rashin farkonsu ba, ba ku ga rashin ƙarshensu ba. Sannan ya ce da su, a yanzu kuna ganin dare da rana, ɗayansu yana zuwa bayan ɗaya? Suka ce eh. A yanzu kuna ganin ba su gushe ba tun farko, ba su da farko, ba za su gushe ba ko ba su da ƙarshe? Suka ce eh. Ya ce, a yanzu zai yi dare da rana ya haɗu a gunku? Suka ce a'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ya ce, ashe kenan ɗayan su ba ɗayan ba ne, ɗayan su yana rigon ɗaya, ɗayan yana zuwa bayan ɗayan. Suka ce haka ne. Sai ce, a magana ku kenan kun tabbatar da faruwar abin da ya gabata na darare da ranaku wanda ba ku gani ba. Don haka kada ku yi wa Allah musun ƙudurarsa, ikonsa. Salawatullahi wa salamu alaika ya Rasulallah. Cikin wannan jimloli har sun kama kansu, sun tabbatar da cewa abubuwa suna da farko suna da ƙarshe. Kenan akwai wanda ya samar da su, da abin da ke da farko akwai wanda ya fara da shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce da su, a yanzu kuna ganin abin da yake kafin zuwan ku duniya na dare da rana yana da iyaka ko ba shi da iyaka? Idan kun ce ba shi da iyaka, kenan kun tabbatar da cewa ga ƙarshe ba farko. Idan kuka ce suna da iyaka, kenan da can sun kasance ba kowanne daga cikinsu. Suka ce haka ne. Sai ce, to yanzu kun ce kenan duniya ƙadimiya ce ba farariya ba. Kuna sane da wannan ma'anar ko da kuka yi magana da ma'anar da kuka Musa? Suka ce eh. Sai manzon sallallahu alaihi wa ya ce, a yanzu wannan abubuwan da kuke gani, wasu suna buƙatar wasu, wasu ba sa yiwa su haɗu sai da wasu, wasu suna buƙatar shashi, in ba haka ba da ba su haɗu ba, ba su ƙarfafa ba, da sauran abubuwa. Ya ce to haka nan ma sauran abubuwa suke. Idan ya kasance wayannan abubuwan halittun da suke buƙatar juna suke da ɓangarori, idan ƙadimai ne, ku bani labari da sun kasance fararru ya za su kasance, ya sifarsu za ta kasance?
Gaba ɗaya sai mutanen suka ɗimauce, suka duba suka ga duk wani abu da suka zo su sifanta daga wanda suke cewa kadimi ne, sai ya zamanto sufofin da suke tare da shi hadisai ne, fararru ne. Don haka sai suka kasa magana, suka rusuna wa manzon Allah, suka ce za mu duba al'amarinmu. Kuma jama'a ta huɗu, manzon Allah ya tabbatar musu da cewa lallai mai wannan aikin shine Ubangiji Subhanahu wata'ala, babu wani Ubangiji bayansa da yake wannan ayyuka. Ya tabbatar musu da cewa abubuwan da suke gani daban-daban, mahaliccinsu ɗaya. Bahasinmu ba na tadbiri ba ne da halittawa, amma saboda ci gaban ruwayan ne za mu kawo shi tabarrukan. Manzon Allah ya kalli 'yan sanawiya da suke cewa duhu da haske su ne masu tafi da komai. Mai halitta haske daban, mai halittar duhu daban, don haka mai halitta alheri daban, mai halittar sharri daban. Suka ce bayan da za a yi wanda yake farar da wayannan abubuwan ya kasance guda ɗaya, alhali sun kasance masu kishiyantar juna, domin ƙanƙara daban, wuta daban, ƙanƙara tana sanyi, wuta tana zafi. Suka ce da haka ne sai muka fahimci cewa a masu halitta guda biyu ne. Manzon Allah ya tabbatar musu da cewa mai farar da abu guda ɗaya ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ba su misali da kala. Ya ce, shin ba ku samu kalar baki da fari da ja da yalo da bulu da kore ba? Kowace kishiyar kowace ce, bayan da za a yi su haɗu a waje ɗaya, kamar yadda zafin zafi da sanyi da kuka kawo ba su haɗu a waje ɗaya? Suka ce eh. Ya ce, to don me yasa ba ku tabbatar wa kowane launi ba ubangijin da ya yi shi daban? Saboda kowanne yana kishiyanta kowanne. Sai suka yi shiru, suka yi tsit. Sai ya ce musu, ya aka yi haske da duhu suka cakuɗa? Haske da duhu ba su cakuɗa ba. Ɗabi'ar haske saukowa, ɗabi'ar duhu yin sama. Sannan ya ce musu, a yanzu a ganin ku da wani mutum ya yi gabas yana ta tafiya, wani kuma ya yamma yana ta tafiya, shin zai yi su haɗu? Suka ce a'a. Sai ce kenan wajibi ne kada haske da duhu su haɗu, kowanne yana tafiya jihar da ba wannan ne yake tafiya ba. Yaya wannan duniya ta haɗu daga cakudar abubuwa biyu wanda yake mustahili ne su haɗu? Ku sani su duka biyu Ubangiji ne ya farar da su, su yake juya lamuransu, su ababen halitta ne. Su ma sanawiya sai suka ce lallai za mu duba lamarin. Wayannan 'yan dahariya da muka kawo da 'yan sanawiya daga baya sun samu imani da Ubangiji Subhanahu wata'ala da manzancin manzon Allah. Da ƙarshe ba za mu samu iya kawo magana ba har ƙarshen ruwayar. A cikin bayanin da ya gabata, a sautin da ya gabata, sauti na 10, a ciki mun ji maganar Imam Sadiq da Abdulkarim ibn Abdul Auja. Abdulkarim ibn Abdul Auja ya ba shi amsa cewa ba wanda ya tambaye ni wannan matsala daga tambaye ni, kuma ba wanda zai sake tambaya ta har abada. Imam Sadiq ya ce da shi, ka sawwara ba a tambaye ka ba, ya aka kasancewa ba za a tambaye ka ba har abada? Wannan ya nuna cewa ka warware maganarka da kare cewa al'amura tun farko ba su da farko kuma daidai suke, madaidaita ne. A yaya kai yanzu ka gabatar da wani abu, ka jinkirtar da wani abu, ka sanya da da kuma nan gaba? Sannan Imam Sadiq ya ƙara tabbatar masa da cewa a yanzu da akwai jaka a nan wajen ƙarama, a cikinta akwai kayan ƙarau, wato zinare, dinare. Sai mai jakar ya ce, sifanta min dinarin da ke cikin jakata. Shin zai yiwu tun da baka san sifar baka kore cewa akwai babu dinare alhali baka sani bai? Ce a'a. Ya ce, to duniya ta fi girma, ta fi faɗi daga jaka. To me ya sanar da kai cewa a cikin wannan duniyar akwai mahaliccinta wanda kai baka san sifarsa ba, balantana ka sifanta shi ko kai imani da shi? Sai Abdulkarim ya kasa magana. Da yawa daga cikin ɗalibansa nan take suka musulunta a gaban Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.